Yayan uwana masu girma, hanya ta biyu ita ce waƙafi. Ka ba da wani abu, ka ɗeba masa wani lokaci cewa wannan abun a dinga yi wa musulunci aiki da shi shekara 1 ko shekara 2 ko shekara 3, ya danganta. Abin nan zai iya zama, misali, Allah ya hore maka rumfuna a kasuwa, ta yiwu kana da rumfuna 10 ko sama da haka. Halin da ake ciki, ka ce rumfa biyu ko uku, kuɗin hayarsu a kawo a taimaki 'yan uwa da suke cikin wannan yanayi. Wataƙila a ba waɗansu su samu jari su dogara da kawukansu, ko ka bayar waɗanda suke zuwa gidajen rediyo suna a ba su magani, a taimaka musu da kuɗin magani, za a iya amfani da wannan a siya musu magunguna. Ko 'ya'yan marasa ƙarfi sun isa aure, saboda kayan ɗaki abu ya gagara, wasu an sa lokacin an fasa, an ɗaga an fasa, an ɗaga an fasa, ƙarshe ma ɓangaren miji sun janye. Duk za a iya amfani da wannan, ka ce ka bayar saboda Allah. La'alla rumfarka ana karɓar 250,000 a shekara, ka ce rumfa biyu ka yi waƙafi shekara guda a kawo. Ko waɗanda bashi ya dabaibaye su, ka bayar su samu sauƙin basussukan da suke wuyansu. Ko kuɗin haya, waɗanda aka kora daga gidajen haya, a tallafa musu da irin wannan. Ko halin da muke ciki yanzu, karatu ya yi tsada, na boko na islamiyya ma haka. Domin kafin wannan huɗuba akwai bincike da muka gudanar, yara suka ce yanzu fa sun daina zuwa islamiyya saboda kuɗin wata. Wata makarantar sai su rage yawan ɗaliban, biyar ne, sai a ce to biyar su zauna a gida, biyar su ci gaba da zuwa, saboda ba kuɗin da za a biya duk wata. Yayan uwana masu girma, akwai waɗanda za ka samu noma ne sana'arsu, yana da gonaki da yawa kuma yana yin noma a shekara mai yawa. Zai iya ba da waƙafin gonarsa guda ɗaya domin a tallafa 'yan uwa musulmi. Mutum ma zai iya cewa ba ma waƙafi ba, ya mayar da abin ya zama hubusi, bi ma'ana gashi nan ba gado, ba sayarwa, ba kyauta, ya bashi fi sabilillahi, ai ta ɗiban kuɗin anewa musulunci hidima. Yayan uwana masu girma, cikinmu akwai wanda suka mallaki gidaje da yawa na haya, akwai waɗanda suka mallaki abubuwan hawa na haya masu yawa, wasu kuma suna da hannayen jari a waɗansu kamfanoni masu yawa. Misali, gwamnatin da ta gabata an yi canje-canjen dala. Akwai mutanen da a rana suna samun dubunnan ɗaruruwa riba wajen canjin dala, wasu har yanzu suna yi. Ya ɗan uwa musulmi, kana samun riba, ɗaruruwan 'yan uwanka suna mutuwa da yunwa da wahala da fatara da talauci. Ɗan uwa, za ka iya sadaukantar da ribarka, wani kaso na cikin ribarka, domin a tallafi 'yan uwanka raunana. A kullum muna jin 'yan uwanmu mata musulmai suna zuwa gidajen rediyo suna cewa sun karɓi bashin kayan sana'a. A cikin wannan kayan sana'ar a ciki suke ci da su da iyalansu. Sana'a irin kamar ƙosai, awara, abincin sayarwa, kayan ƙulle-ƙulle na mata na cikin gida. Amma yau da gobe ta gagari wasa, jarin ya karye. Wasu an zo an kama su har gidan mazajensu, an kai su an kulle. Wasu suna shayarwa, an fige 'ya'yan, an kulle uwayen. Kwanan nan mun yi bincike, bai fi sati ɗaya ba, wata ta haihu a prison, Central Prison, saboda irin wannan matsala. An kai ta cikinta yana da wata 4, yanzu ta haihu. Wata nawa ta yi a prison? Wata 9, saboda bashi. Ɗan uwa, a cikin minti 30 za ka iya cin ribar 100,000 da wani abu.
Abin da ya ɗaure ta bai fi 30,000 da wani abu. Ya ɗan uwa, za ka iya fitar da irin wannan matan masu yawa daga cikin wannan bala'in, tunda yanzu rayuwar ta juya, mafi akasari su ake bawa nauyi na gida. Su suka san yadda za su yi su ci da kansu, su ci da wa'annan yaran ƙanana. Shi yasa bara ta zama musu jiki yanzu. Mazajensu suna nan, ba mutuwa suka yi ba. Yayan wana masu girma, mu nemi gafara Allah. Lalle Allah mai gafara ne. Bismillahir Rahmanir Rahim. Irin wayannan bayan Allah, yan uwa, zaka iya zuwa ka biya bashin, ka bata jarin, bai taka kara ya karya ba, ka sai mata abinci na wasu watanni yadda jarin zai haɓaka ya tsaya da ƙafafuwansa. Abin da ka bayar kamar mutum ne a yakushe shi a jiki, bai ji komai ba, wani guri ya masa susa, ya yi ƙaiƙayi, ya ɗan sosa. Abin da za ka cire ka bayar kenan. Hanya ta uku.